Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Wannan ciyawar sunanta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Jama'a, idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi game da muka faɗa muku. Wannan ciyawar sunanta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ku samo ta ku shanya ta ta bushe. Inda ba rana, ba a son ƙadangare ya tsallaka ta in an shanya ta. In ta bushe a dake ta ta yi gari tulus, a samu ƙwarya mai ƙurzunu ko ƙwaryar molo, a zuba ruwa da magani a riƙa ɗan wanka. Wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah. Duk sihirin masihiri aniya makomaciya. Idan mutum ya matsa maka da jifanka ko asiri bai daina ba, to in dai kana yin amfani da wannan ciyawa zai ma iya mutuwa farat ɗaya. Idan an daka da ruwa za a sha ko da da nono, duk jifar da mutum zai ma za ta koma masa. Allah ya ba da ikon aikatawa. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.